A cikin wata bidiyo da ya sauko ta hanyar social media, wani ɗan ƙasa daga alama ke zaune a Amurka ya umarci sojoji ko 'yan tawaye da su gama da, wato su juye da shugaban ƙasar Nijar, jagoran CNSP, Janar Abdurrahman Tchiani, ranar da an kai taron al'adar bankwana da Hama Amadou, kamar yadda aka saba yi wa babban jami'in ƙasa idan ya yi wafati, wato ya mutu. Waɗannan labaran za ku ji su saboda ba mu samu sukunin aiki a kansu ba dalilin zaman makoki da mun yi na sati ɗaya. Shi dai wannan ɗan talaki bai ga hali da jimamin da 'yan ƙasar Nijar suka shiga ba na rashin ɗan uwa Hama Amadou, sai kawai ya fito da fatan a juya shugaban ƙasar mai ci yanzu kuma mai kai gayya, Janar Abdurrahman Tchiani, wato a yi gawa biyu.
Alaikum la famille. Hala day Tchiani fatta palais présidentiel din ra suba, Irkoy day ma naŋ i ma coup d'État te a se. Je demande à la rébellion demain de descendre sur la capitale là et arrêter Tchiani, c'est l'occasion. Si Tchiani sort du palais présidentiel là demain, Irkoy day ma naŋ i ma coup d'État te a se. Irkoy day ma naŋ i ma coup d'État te Tchiani se suba. Hala day a fatta palais din ra, c'est l'occasion qu'on l'arrête. Salam alaikum.
A halin da dai ake ciki yanzu a jamhuriyar Nijar, ba a taɓa samun shugaban ƙasa na mulkin soja ba wanda ya fi 'yan siyasar farar hula zama ma'abuci demokaradiyya kamar Janar Abdurrahman Tchiani. Wataƙila bai goyi bayan kirarin Tchiani le souverainiste da 'yan ƙasa ke masa yanzu ba ne? Ya fi so a kiraye sa Tchiani le démocrate? Musamman idan an ka yi la'akari da irin kalaman ɓatancin da kowane jaki ya samu 'yan mega ta dala 20 yake furtawa zuwa a gare shi. Amma shiru kake ji kamar zuwan kai saƙon agola a gidan uban shi. A farka da kyau, yanzu ɗaya ne a tarihin ƙasar Nijar aka samu shugaban da wasu 'yan ƙasa ke fitowa ba ladabi, ba kunya, ba sanin ya kamata, kuma ba tsoron Allah, su ba shi umarni kuma a cikin furci kakkausa. An fito an cilasa masa da ya kama wani, an ƙara fitowa an cilasa masa da ya saki wasu. An gaya masa da a kewayensa akwai mutanensu su masu baƙin ciki da shi waɗanda za su juye shi. An ƙasƙantar da shi da kalaman ɓatanci da nuna cewa ba ya iya mulki. Kai, abin da yawa, wai mutuwa ta je kasuwa. Yanzu kuma an fito sumul ƙalau watsai tas kai ƙarara a bidiyo an ce a juye Général Abdurrahman Tchiani. Gashin kuma kowa ya san ƙasar nan tana da ƙwararrun hukumomin bincike da dakantarwa da kotun shari'a mai zargi da ba da umarnin a kawo mata wane ko wane ta saurare shi duk inda yake. Amma ƙurjin sai haushi ya kai, kuma yana daɗaɗa ƙara sa ruwa da ziza kullum. Dole mu ce akwai ma'aikatun bincike ƙwararru, don mun ga irin yadda an ka yi an ka kawo Ali Tera lokacin da yana furucin ɓatancinsa, saboda a zatonsa yana ƙasar waje, musamman Amurka, bai kamuwa. Nan ma ya samu waɗanda suke goya musu baya suna faɗa a si te day no i ma Ali di. Sai gashi kwatsam an kawo shi cikin babban birnin Yamai sai kutukale. To ita dai Hanjin Jimina TV a da sauti, wato audio ne take cin karo da su. Amma yanzu damar ta kai dama, falalar ta kai falala, har bidiyo ake watsowa. Wato in ji in akwai wani jarumi, me za ya cewa, kamar yadda fitowar bidiyo ɗin wannan mutum ne ta nuna, yana nema ya ga in akwai wani gwarzo da ya isa ya kawo shi ne. Mon général, anya kuwa shi wanga bori ba da sanyin gwiwa kuke nan kuna yin shi ba? Allah ya taya ka riƙo kuma ya shiga gaba. Umarni bisa umarni, su ma wasu 'yan ƙasar Nijar mazauna wata ƙasar ƙetare da suka wakilci ƙungiyar tarayyar AES ta hanyar tutocin da suka ƙawata huruminsu, sun umarci CNSP da ta dakantar da tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou.
Kuma ta fito ta yi musu bayani bisa yawan balaguro da yake yi. Sannan kuma a cikin rashin ladabi da sanin ya kamata, ita wannan ballagazar matan ta bayyana buƙatar su zuwa ga majalisar CNSP da ta gaya musu dalilin da yasa ba ta saki sojojin da aka yankewa hukuncin zaman gidan kaso ba da hujjar yunƙurin juyin mulki. Kalmar "don me" da ta yi amfani da ita, wato ita hatsabibiyar, rashin ladabi ne a ce ma magabaci don me ka yi haka ko don me ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaisuwa nake ga duk AES. Salamu alaikum ga CNSP. CNSP, muna so mu tambayi wani abu gare ku. Dan menene kuna ga yarda Mahamadou Issoufou yana ta bibiya, yana ta yi wanga kasa ya komo ya zo wanga kasa ya komo ya zo wanga kasa? Ba mu san menene yana ga kai Mahamadou Issoufou cikin ƙasashen waje, balle inda akwai maƙiyanmu. Wannan muna so mu samu labari, wane ne yana ga aika Mahamadou Issoufou can? Dan menene yana ga tai yana nan ga, yana nan ga, yana nan ga? Muna so mu samu confirmation dan menene yana ga tai. Na biyu, muna so mu ji dan menene waɗanga mutane da aka kama a kaso suna kaso. Militaire kusan da sun yi servir ɗin Niger. Tunda in an ke soje an ce waɗanda suna ku kamar ku suke. Kenan yau muna so mu ji su ma dan menene har yanzu ba a sake su ba. Ga ɗiyansu suna ta kuka, matansu suna ga kuka. Ga Major Nuhu shekaran jiya ya rasu, ya bar ɗa 10. Matar shi guda ta rasu, ɗan guda ya rasu, yanzu ita tana nan da yara 10. Yanzu mu tambaye kanmu, yaya ne waɗannan mutane da waɗanda mijinsu sun rasu, kusan da sun yi servir ɗin Niger, yau ba su ga komi. Yaya za su yi ko lakwal ɗin yara ba su da wani abu da za su biya ma yara lakwal, éducation ɗin yara, éducation ɗin matansu duk sun lalace. Ku taimaka ku ga abu ga dan Allah da Annabi ku sake su. Godiya muke. Allah ya kiyaye. Merci.
Amin. Ita dai wannan ballagaza a cikin matan Nijar da ke ƙasashen waje, tare da wasu ashararru da suka haɗu a cikin wannan bidiyo da kuka kalla kuma kuka ji, ta buƙaci hukumar CNSP da ta fito da ba su bayani da wace baza tsohon shugaban ƙasar Nijar ke samun damar yin balaguro zuwa ƙasashen waje ba tare da an dakantar da shi ba. Shin wa ke tura shi? To, kuma suna buƙatar majalisar sojoji wato CNSP da ta fito ta yi musu bayani da dalilan balaguransa. Kana kuma don me ba za su sakin takwarorin sojoji da aka garke a fursuna ba? Suna buƙatar kuma a sa su cikin haƙƙinsu da su da iyalinsu. Abin dai ya ɗaure wa hanjin Jimina TV kai. Rashin sanin su da wane matsayi suke wannan magana. Wa ya turo su? Wa suke wakilci? Me ya dame su akan balaguron tsohon shugaban ƙasa? Da sunan wakilcin Nijar yake tafiya? Akwai inda ya je sun ga an ɗaga tutar Nijar da matsayinsa? Shin da kuɗin bitalmanin ƙasa yake tafiya? Wace kotu ta zarge shi da wani laifi, kuma wane irin laifi ne? Shin an yi juyin mulki ne don a kama Issoufou Mahamadou a saki sojojin da aka kama da laifin juyin mulkin? Su tutotin ƙasashen mambobin tarayyar AES da suka ƙawata wurin sanarwarsu da su. AES na da hurumin kai wani ɗan Nijar kaso kuma ta saki wani fursuni ne? Me yasa ba ku buƙaci a saki duk wani da ke cikin gidan kaso ba, sai su waɗannan sojojin? Menene muradin ku? Shin za a bari irin waɗannan ɓatacci su ci gaba da tozartar da muhimmiyar ƙungiya irin wannan ta AES, su mayar da ita tamkar ƙungiyar wasan kara? A cikin wannan bidiyo, Hanjin Jimina TV ya so ya ga Wane ne ɗan ƙasar Mali da na Burkina Faso waɗanda suke wakilcin waɗannan ƙasashe, tunda aka saka tutocinsu, kuma ya ji mecece damuwarsu idan ba a kama tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou ba, da kuma ribar da suke kyautata zaton za su samu idan aka kama shi, an ka saki sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki. Muna ganin ya kamata cancantattun hukumomin ƙasar Nijar da ke da hurumin batu a kan AES su dakantar da irin wannan taɓargaza tun da wuri, kar abokan tafiya su ɗauki al'ummar Nijar bagali baho.